أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 22 ga watan 12, shekara ta 1446 ko, wanda yau ɗin ita ce ranar 19 kenan ko 18 ga watan 6, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ta haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, kamar yadda 'yan uwa ka sani, mun tsaya ne a darasi na 109, da yau insha Allah ta'ala muna darasi na 110 kenan. To, kafin mu ci gaba da darasi, kamar yadda aka sani, darasinmu ya tsaya kusan dalili guda biyu. Dalili na farko, dalilin tafiya da na yi. Dalili na biyu kuma, dama mafi yawa idan lokaci irin wannan ya zo na sallah, akan dakatar da karatu a masallatai sai an dawo. Wanda za ka iya gani yanzu 'yan uwa da dama ba su ma kai ga dawowa ba, bayyana masu aikin hajji da kuma waɗanda suka tafi gida sallah. To, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka yi tafiya Allah ya dawo da su lafiya. Allah ta'ala ya dawo da su lafiya, kuma su zo su ci gaba da yin abin da suke na neman abinci. Dama duk taron namu taro ne na 'yanci rani, nema abinci muka zo a nan, kuma ba ma kunyar faɗa nema abinci muka zo, domin nema abinci la yu'ibu. Ana ganewa? Ko ina na je ban jin kunya in ce ni ɗan cirani ne, saboda ba aibu ba ne. An lura? Yawwa, ciranin ne yake karewa sai muka daɗe, amma yan cirani ne su kuma wannan la yu'ib, ba matsala ne ba. To, Allah ya taimake mu. Kafin mu ci gaba kai tsaye, a ranar da muka dawo tun cikin dare, kusan dai kace tun da rana muke ta ganin sanarwa ta rasuwan ɗaya daga cikin ƙannanmu, ɗa ga babban malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Malam Abdulmannan, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. A madadin wannan majalisi na masallacin Abu Zaril Gifari da ke nan Garki, muna miƙa ta'aziyya ga iyalai na shi babban malaminmu da kuma al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya a kan rasuwan wannan zakakurin matashi mai amfanar da al'umma, wanda yake kan ganiyar ba addini gudunmuwa, amma kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu wannan matashi Abdulmannan, Allah ya masa rahama. Abin da ya bari na iyali, Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ya albarkace su. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, babu ko shakka dole in ƙara yin godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Ya bani dama na sauke farali. Muna gane wannan? Yawwa, buri ne na kowane musulmi Allah ta'ala ya ba shi dama ya cika wannan rukuni na biyar daga cikin rukunan musulunci. Kamar yadda Allah ta'ala ya bani wannan dama na tafi aikin haji na sauke wannan rukuni, to ina roƙa muku Allah ya ba ku ikon zuwa. Allah nake roƙo ya ba ku ikon zuwa. Waɗanda sun taɓa zuwa suna neman komawa, Allah ka ba su iko sake komawa. Ina roƙon Allah ta'ala ya sauƙaƙa muku duk wata hanya mai sauƙi da za ku je aikin haji, wato cikin sauƙi, cikin halal. Kuma musamman masu ƙarfi, to ina muku addu'a ta musamman Allah ya ba ku ikon zuwa tun da ƙarfinku. Waɗanda suka samu suka je, gaba ɗayanmu ina mana addu'a da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa aikinmu. Godiya ga Allah shine abu na farko jama'a, kuma ya zama wajibi ka gode wa Allah. Abu na gaba, duk da nan gaba za mu ji dalilin yin maganar, ina ƙara yin godiya ga waɗanda dalilinsu na sauke farali. An lura, musamman matar gwamnan jihar Kebbi, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare, ina mata addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sani na mata addu'a a ɓoye, kuma ina mata addu'a a fili, Allah ya saka mata da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, ba zuwa na yi na roƙe ta ba, a'a, ita ce ta ɗauki wannan dama ta bani. So ni kuma ba zan daina mata godiya ba saboda dalilai da dama. Daga ciki, man la yashkurin nas la yashkurin la. Mutumin da baya gode wa mutane bai gode wa Allah. Duk wanda ya zama wato kabab butulu, bai gode wa alkhairi, to ko Allah ma bai gode mashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda ya kyautata muku, ya muku wani aiki da kuka ji daɗi, ku bullo ta wata hanya ku biya shi. Annabi ya ce in ba ku samu yadda za ku biya shi ba, ya ce fada ulahu, sai ku masa addu'a. Da wannan nake yin addu'a ta musamman ga ita Hajiya Zainab Nasare, a Excellency, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ta'ala ya mata albarka, ya wa zuriya ta albarka. Bayan wannan akwai godiya ta musamman ga al'umma masoya. Bayan na bar ƙasan nan na tafi Saudiya, da wanda kake zato da wanda baka tsammani, sai mutum ya kira ni, wani mun magana ta Messenger, wani ta WhatsApp, wani ta waya, yana taya ni murna, yana mun addu'a da fatan alkhairi na tafi aikin haji. Waɗannan 'yan uwa, ban manta da ku ba cikin addu'o'ina, kuma har yanzu ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Babu ko shakka a duniya duk wanda ya ƙaunace ka, to dole ka ji a zuciya kana ƙaunarsa. Kuma mutum ya nuna maka soyayya ko da ba da gaske ba ne, to ya fi maka wanda ya gwada ma ƙiyayya. An lura? Bare kuma a babin kyautata zato, ba wanda yake da wani dalili na nuna mana soyayyar da ba haka ba. Don haka duk wanda ya gwada wannan soyayya, da yawan ku ina da sakonninku a cikin waya. Wani ya turo ta Messenger, ta Facebook kenan, wani ya turo haka dai da fata alkhairi, wani ma bai samu hanyar da ya turo ba, amma abin yana nan a zuciyarsa. To duk gaba ɗaya ina wa 'yan uwa godiya, kuma ina muku addu'a ta musamman da fatan alkhairi akan abin da ainihin kuka ainihin nuna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka muku da alkhairi. Abu na gaba, ina son wannan magana in yi saboda wani abu da ya taso. Wato wasu 'yan uwa, musamman wani wanda yau da safen nan ya kira ni yana ta sharɓa kuka, sai na yi zaton ko mutuwa aka yi. Domin mafi yawa kaji mutum yana kuka, za ka yi zaton me? Mutuwa aka yi. Na ga dai ba wani mutum ba ne dangi, amma ya kira yana kuka. To da na yi ƙoƙarin mu yi magana da shi in ji menene, wato wai yana kuka ne akan ya ga wani bidiyo na da wani ya ɗauka yana ta cin mutunci na, yana mun ƙazafi. Kaga wannan soyayya ce. An lura? Shi abin ya dame shi, ni bai dame ni ba, amma dai hakan ai soyayya ce. To wannan bidiyo da ya ɗauka Ya yi ƙazafi, shi nake son ɗan yi tsokaci kaɗan. Wani abin zai zo mai a murɗe bai gane ba. Bidiyon ya kai minti 17, kuma na yi magana ne a Saudiya a hotel. An saurara ko? Barakallahu fik. Na yi shi kamar guda biyu zuwa uku. Akwai wanda na sa jallabiya milik kolo, akwai wanda kuma na sa maroon. To wanda na sa maroon daga ƙarshe, kamar yadda muka sani, malaman Najeriya sun taru sun yi kira cewa aiwa Najeriya addu'a, aiwa shugabanni addu'a, Allah ya ba su nasara. To ni gaskiya tun da na tafi, Allah ya sani inda na je nan na tsaya, ban je wurin kowa ba, babu wanda na tafi gurinsa. Iyakaci na in na fita harami zani ko aikin haji, har na dawo babu wanda na je gurinsa, babu wanda zai sajjala maka cewa na tafi gurinsa ko wani taro. Dalili, ni ba hukumar hajji ta kai na aikin hajji ba. Don haka wancan aiki ne da hukumar aikin hajji ta yi kira a yi da malaman Najeriya, kuma alheri ne duk da ba na wurin, amma ina tare da su a zuciya. Kuma abin da aka ce a yin na addu'a ga ƙasa ina tare da su. Amma ina son ku fahimci ba na wurin, amma an ce a yi kuma na san da magana, domin duk abin da ake faɗa ai a midiya ake faɗi, yana zuwa muku, mu ma yana zuwa mana. To ni nawa na yi godiya ga Allah ne, na yi wasu tsokaci, na yi addu'o'i ga wasu bayin Allah. An lura, musamman waɗanda suke shugabannin aikin hajjin akan ƙoƙarin da suka yi da abubuwan da suka yi na tsayuwa akan haƙƙin mahajjata. Bayan duk na gama waɗannan bayanai, daga ƙarshe sai na yi tsokaci cewa mun yi wa ƙasanmu Najeriya addu'a a Ka'aba, mun yi wa shugabanninmu addu'a a Ka'aba, Allah ya gyara halayensu. Ina jin haka ne ko? To haka har yanzu muna kan wannan addu'a. Ƙasanmu Najeriya Allah ya zaunar da ita lafiya, shugabanninmu Allah ya shirya da su, kuma daga ciki har da shugaban ƙasa, Allah ya ba shi ikon yin daidai. Abin da yake yi daidai, Allah ya ba shi ikon ci gaba. Wanda yake yi ba daidai ba, Allah ya ba shi ikon gyarawa. Ina jin haka ne ko? Mai son da ya saurari bidiyon ya je shafi na scrolling ƙasa, ba abin da na cire ciki. Akwai wani mutum, abin da ya sa muke faɗarsa, lalura ta sa za a faɗa wa al'umma shi. Wani ana ce masa Kibanna, sun ce wai lauya ne, amma ban taɓa ganin ba ƙauyen lauya irin wannan ba. Lauya wai, kuma yana dangana kansa ɗalibin ilimi ne wai, sannan wai ɗalibin Albanin Zaria ne. Na yi shakka Albanin Zaria ya ƙyanƙyaso ɗa mara albarka irin wannan. Bai da aiki sai cin mutuncin masu wa'azi, kuma ya mai da hankali kan malaman Izala, musamman shugabanninmu na ɓangaren Izala Kaduna. Babu wanda ya tasa a gaba, sai su awa fiye da awa suna live. Kawai aikinsu shine cin mutuncin malamanmu. Sannan zai kira ka da sunan ku tattauna na addini, sai ya rakodin maganarka, sai ya yaɗa wa duniya. Maha'inci ne. Jama'a mun lura? To shine ya yanki wannan ƙarshen bidiyo inda ya ga dama ya yi bayanai yana ta zage-zage cewa wai saboda Tinubu ya bani kujeran aikin hajji, na zo yanzu na canja, na koma goyon bayan Tinubu. Wai wannan ahalus sunna ne, wai wannan ɗalibin Albani ne, wai wannan ɗalibin ilimi ne. Don haka wannan maganar tashi dama sharri ya fi saurin yaɗuwa, ta yaɗu. Akwai wanda na ga ya ɗora a shafinsa, ya kira sunana na ganshi, ya samu sama da ɗaruruwan mutane. Maganganun da suke yi kare baya ci. Idan za ka je da haƙƙin ɗan uwanka a gaban Allah? Ni da ka ganni nan, bari in maimaita maka, tun da nake ban taɓa goyon bayan Tinubu ba, ku shaida ne. Kuma nan sai da na ce muku kada ku yi, ban faɗa muku ba? Na ce in kun yi za ku wahala, abin da ya bayyana gare ni. To ban tsammanin ko ba ku wahalan ba. An lura? Duk ma'aja wannan, har yanzu ba ni goyon bayan Tinubu. Amma yanzu idan muka je wata ƙasa aka ce waye shugaban Najeriya, wa zan faɗi? Dole Tinubu ne. Haka ne?
To wajibi na ne ina iya kawo ma sama da littafi 30 na malamai da suka yi rubutu akan baya halatta a tsinewa shugaba. Ba a jahilci muke yi ba, ba a tsinewa shugaba. Bai halatta in zauna in ce Allah ya tsinewa Tinubu, baya halatta. Sai dai in roƙi Allah ya gyara shi, kuma shi nake yi. Kuma har gobe ina roƙon Allah ya ba shugaban ƙasa ikon yin adalci. Ba na fatan alƙiyama ta tsaya shugaban ƙasa shiga wuta, wala ban fatan haka. Ina fatan Allah ya ba shi iko gyara. In dai wannan shine laifi, to yanzu na fara kuma zan ci gaba da yi. Amma ko gobe aka zo zaɓe ban zaɓar shi, kuma ka ji matsala inda take. Ba na yin tafiyar shi don ba ta yi mani ba, kuma ban ɓoyewa, ni haka nake. Wanda na ga zai man amfani shi nake nunawa, saboda duk abin da ake ido na yana kai. Akwai dalilai da yawa da yasa ba na so, kai kuma ban hana ka kai ba, ko ba haka ba? Na ce kwa iya yin abin da kuka ga dama, amma ni na yi nan wurin, ku kuma ku je inda za ku. Ba haka muka yi ba? Ba mu ci gaba da karatu tare ba? Wa yake zagin wani? Ya kamata mu riƙa gyara zuciyarmu. Yanzu don Allah, idan alƙiyama ta tsaya, wannan makaryacin na kai shi gaban Allah ya ce wai Tinubu ya ban kujera, Tinubu ya ban kujera. Ko Pakistan, professor da yake ɗan izala ɗan uwana bai ban kujera ba. Professor Pakistan bai ban, ba shi ban kujera ba. Yanzu na faɗi wanda ya ban kujera. Kuma sai kaga waɗanda aka ba kujeran, wasu wallahi ƙauyawa ne, sunan sun aka kafe a bango ana rubuta, wallahi ba sa karantawa. Wani bai rubuta ko A, amma Allah ya kira shi kuma ya zo. Wasu Fulani ne daga daji, Allah ya kira su kuma sun zo. Wato ni ne ban dace in zo ba. Kai jama'a, ya kamata mu gyara zukatanmu. Da ina roƙo a bani kujeran hajji sama da shekara 20 da naje, amma ina kallo wallahi za a tafi a dawo, in ce a dawo lafiya, kuma a dawo in ce sannunku da zuwa. Abinda na yarda da shi, in Allah ya ce za ka je, za ka je. Idan ya ce ba za ka je ba, wallahi ba ka zuwa. Amma wannan makaryacin Kibanna, wai Kibanna sunansa yana nan, za ka yi ta ganinsa da sunaye. Wato ya tsani malaman izala. Ban san abin da malaman izala kaɗai suka yi mashi ba. Da aka ce za a Nijar, ai malaman izala da ɗariƙa ne. In gwamnati ta kira, malaman izala da ɗariƙa ne. Amma me yasa malaman izala Kaduna kaɗai ya tsana? Abin yana bani mamaki. Kuma ƙiyayya ba wai yana neman ka shirya ba ne, nema yake ka ɓaci, saboda babu alkhairi a zuciyarsa. Ban taɓa ganin mutum mai nuna wa malaman izala ƙiyayya irin wannan Kibanna ba, ban taɓa gani ba. Yanzu ya yaɗa wa duniya cewa Tinubu ya ban kujerar Maka. To ina son kowa ya ji wannan, Tinubu bai ban kujera ba. An fahimta ai? Bai bani ba. Hatta Professor Pakistan shi ma ba shi ya kai ni hajji ba. Muna gano na ai na hakon ba ita ta kai ni hajji ba. Allah ya sa zan zo kuma na zo, kuma in ya sa zan dawo, ina nan dawowa. Ba haka ba ne? In Allah ya sa baɗi zan koma, ina nan dawowa. Duk da ni ban da sha'awan ta zuwa hajji duk shekara, sai dai in koyar da mahajjata zan yi. Na farko dai akwai ɗan karen wahala, na farko kenan. Na biyu kuma kai ma kaɗan ba wani dama ya ji. An lura? Sai dai in koyarwa za ka yi. So da haka mutane, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Wannan magana ta ɗaya kenan. Yadda za ku san masu yin wannan fa ba wai 'yan ɗariƙa ne ba, a'a, ba 'yan shi'a ba ne, a'a, matasanmu ne na ahalus sunna. Matasanmu na me? Shi yasa in ka ji ne magana a nan akan su ba, ina fa magana ne ba akan jahilci ba. Na san abin da suke yi. Ka hau kan midiya ka ga yadda matasanmu na ahalus sunna suke cin mutuncin juna, 'yan shi'a na kallon su. Ka ga yadda matasanmu na ahalus sunna suke cin mutuncin malamansu, 'yan ɗariƙu na kallon su. Idan mun yi magana a ce wai kana zagin addini, a'a, ana gaya muku waƙi ne. Yanzu abin ma ɓoye ne. Ka hau midiya ka gani. Ai mu muna kanta 24 hours, sai dai bacci muka yi. Babu wani malamin sunna da matasan sunna ba za su iya cin mutuncin shi ba da sunan raddi ko gyara. Kai ka ce a kansa aka fara raddi ko a kansa aka fara gyara. Ka hau ka gani.
Ba daidai ba ne. Ina da wani screenshot a nan. No, shi ma wani matashi mara kunya. Yau karatun ba daɗi. Eh, abin da ya rubuta yanzu, don Allah in kana magana da ni ba za ka nemi wayata ka yi magana ni ba, in na yi kuskure ka min gyara. Sai ya rubuta, Ibrahim Kaduna, na ji labarin an baka kujerun hajji guda biyu, maimakon wai abokan gwagwarmaya ya kamata ka ba, ba matanka ba. Ina wato abin da muke faɗa muku da dalili muke faɗa muku shi. To ban so mu yi magana da shi a sama ba, sai na bi shi ta ƙasa, sai na ce mushi na ga abin da ka faɗa. Eh, abokan gwagwarmaya, ai ni ban da abokin gwagwarmaya da ya wuce mata na, su ne suka aure ni ko riga kirki ban da ita, suka yi ta wahala da ni, suna haƙuri da ni, muna gwagwarmaya, mu faɗi nan mu tashi. In na baka tarihin gwagwarmayar da suka yi da ni, kai kanka ka san su ne abokan gwagwarmayar nawa. Idan ba mahaukaci ba mara hankali, shi fa wanda ya ba da abin na ce mushi an bani a wani wuri, sai ya ce to ka ba iyalinka. Haka fa muka yi da shi. Na ce to shikenan ka ba iyalinka. Wai mutane wai me suka ɗauke mu ne? Kuna sunna tare da mu, amma kullum abin da yake gabanku, wai me mutane suka ɗauke mu ne? Wallahi wani da ya tashi zagi cikin mutanen, bari muku nakalin magana shi, wai sai ya ce a tausaya min da na zama ɗan duniya ina karɓar kuɗi, ‘ya'yana sun fi 30, don haka dole in shiga wannan halin. Ka ji jahili, ka duba don Allah, shi tsammani yake ban da sana'a. Akwai inda kai ka sani, ɗaya daga cikin masana'anta ta ba alfahari ba, sama da mutum 300 suke aiki a rana, sama da mutum 300 ɗaya daga ciki. An lura ai, yawwa, ka kallon da kyau masana'anta yanzu ko ciyaman na local government ne ya ba mutum 300 aiki, ai ya buga a jarida. To sama da mutum 300 duk rana sai sun ci sun sha a wannan gurin. In wannan masana'antar ta tsaya, su ma sun tsaya. Sama da mutum 300. Za ka ce ban da sana'a? Tun da na tashi ban taɓa zama ba, ba alfahari ba, wallahi azim, tun ina shekara 13 nake wa mahaifina sutura. Wallahi jama'a, tun ina shekara 13 nake ɗinka wa mahaifina sutura. Ai ka gode wa Allah in ka tashi kan gwagwarmaya. Ka ko ga yanzu ɗan shekara 25 yana zuwa ya ci tuwon ubansa a gida, ko ba haka ba ne? To shekara 13 ne ina wa mahaifina sutura. Ko da na shekara 20 ina da mata, ina iya ɗinka wa mahaifina da surukina ɗinki iri ɗaya nake musu, da riga da malin malin da ya ciki. Kowa mai aikin da sai an kalle su, wallahi in suka fito wallahi sai an kalle su. An lura? Sai suke ta cewa Allah ya maka albarka. Kai malam, muna ganin albarka, muna gani albarka ko ta ina. Wato abin da ke damun matasan ahalus sunna sai ka rasa hassada ce, jahilci ne, a'a tantiranci ne, wallahi ba sai ka rasa gane menene. Ya kamata mu gyara matsalolinmu, mu gyara kurakuranmu. Idan an ɗauko ba fulatani daga ƙauye, an ɗauko ba ƙauye, an ɗauko mutum daga daji, an ɗauki kujeran hajji an bashi ya tafi, ni ne ban dace a bani ba? Ni ne ban dace ba? Lokacin da aka tafi jifa, na yi tafiya kilomita sama da 20 a kafa, sama da kilomita 20. A baya na mace ta fi 400. Wasu ma ba 'yan jiha ta ba ne, bi na kawai suke yi, suna ganin ga wanda zai tsallakar da su. Ba fa abin da ya kai ni ba, wanda ya ɗauke ni in koya ma wani, a'a, ce mun aka kawai in je in yi ibada in dawo, ba ɗaukan. Amma na samu kaina dumu-dumu cikin aiki, don ba ka iya bari sai ka yi aikin, tunda ka saba karambanin wa'azi sai ka yi, ko ba shi ba ne? Ya kamata akwai mutumin da zai iya ba da wata fa'ida.
Zai iya ba da wata fa'ida ɗan abin da zai iya, amma ni abin da ke ban mamaki, ban taɓa jin zafin wani ba don ya tafi aikin hajji ni ban je ba, ban taɓa ji ba. Amma yaɗawa ake yi, wai sawa menene topic ɗin ma shine ya zama ɗan duniya, Tinubu ya ba shi kujerar hajji. To bai ban ba tukun, a bari ya ban, kila sai kamfen ya zo, amma izuwa yanzu ba a ban ba, ba a ban ba. Kuma in an ban zan iya zuwa nan in faɗa kamar yadda na faɗi na sauran. Ai ban ɓoye ba ko na faɗa, saboda ba sharri aka yi ba. In mutum ya yi alheri ana ambaton alherinsa, in ya yi kuma abin da ba daidai ba ana ambaton abin da ya ba daidai ba. Allah ka ba mu iko mu gyara. Amma akwai matsaloli jama'a, kuma cikin ausat na Ahlus sunna. Wannan fa ba wani ɗan ɗariƙa. Duk wannan abin da ake kwamfulan na ɗauke-ɗauken hotuna a masallacin Madina da wanda aka yi da manyan malamai, Allah ya sani ina tsaye a gurin, babu wanda na yadda ya ɗauki hoto da ni a harami. Ba ni buƙatar ɗaukar hoto da kowa. So ɗaya ɗan jarida ya kama ne fira da ni da ƙyar, shi ma dan ya ritsa ni a harami, ba wannan ya kai ni ba. Duk wannan abin da ake akan ido na ake yi, kuma ina gani ina zaune abuna, don ba abin da ya kawo ni ba kenan. Akwai waɗanda sai ma wajen wata ibada sai ku haɗu, wani kana lafiya, to sai an jima, kowa ita kansa. Kuma wallahi ko gobe kai in ka je wannan wurin baka yi wa ƙasar ka addu'a ba, ka yi asara. Ga 'yan ƙasashe suna ma ƙasarsa addu'a. Wani balarabe ya dafa ni ya ce min Allahumma amin, wallahi azim. Ina cewa Allah ka zaunar ni a zuciya na ɗauka yana yi, ashe a bayyana nake yi, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, wannan hali da muke ciki na fitintunu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ina yi a Ka'aba a bayyane, ya taɓa ni ya ce Allahumma amin. Waye yake so ƙasar shi ta ci gaba cikin fitina in ba mahaukaci ba? To ko wannan kaɗai aka kai mutum yayi an yi asara. Ko ni ban da matsala ne, amma zaman lafiyan Najeriya yana gaba da matsala ta, domin sai Najeriya ta zauna lafiya ni ma zan me? Zan zauna lafiya. Ni ba ɗan Zamfara ba ne, amma ina yin addu'a ne a Ka'aba, Allah ka zauna da Zamfara lafiya, Allah ka zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah ka zaunar da jihar Kebbi lafiya, Allah ka zaunar da jihohi da suke fama da fitina, Allah ka kawo musu kwanciyar hankali. Musulunci bai haɗa ba. Ko kai ba ɗan jihar ba ne, kana jin daɗi ka wayi gari gobe ka ji an ce Katsina an kashe mutane, ko Naija an kashe mutane, ko Zamfara an kashe mutane, akwai daɗi a ciki? To wannan shine abin da ake yi. Ka hau jirgi awa 7, sai ka ce Allah ya sa direban jirgi ya kife don mahaukaci kake, zai yiwu? To haka ba za ka ce shugaban ƙasanka Allah ya sa ya kife ba. Duk da ba mu jin daɗin shugaban ƙasa, kuma na faɗa na maimaita, ba ni goyon bayan shi a siyasanci, bai mun ba, kuma kai ba kai son ki faɗin ra'ayina ba. Amma me, ina masa addu'a mulkin Tinubu Allah ka ba shi nasara, ya yi abin da yake daidai, wannan ba zan daina faɗi ba. Allah ka ba shi ikon yin daidai, inda yake daidai Allah ka ba shi ikon ci gaba, wanda yake kuskure Allah ka ba shi ikon gyarawa, wannan ba ni daina faɗi. Mutane ka rasa abin da ke damun zuciyarsu. Akwai wasu matasa da suka tara kansu, wai sai kana zagin gwamnati ne kake jarumi. Idan baka taɓa gwamnati ba kai ba, amma wanda ya abin kirki za mu faɗa cewa wane ya abin kirki. Jama'a muna gane wannan? Ina mana wannan nasihohi ne mu gyara zukatanmu, matasanmu na sunna. Sannan ba ma bincike. Idan kawai ka ji magana, kai ka ce in ja akun fasikun bi na ba'in, ba a Qur'ani take ba. Da mutum ya ji magana da ya karas, da ya ɗora nashi ma labarin a kai, wannan masifa ce cikin ahli sunna. Idan ɗan bidi'a yayi wannan, za mu ce dan aƙida ta me ta raba mu. Amma kana ikirarin sunna, kana ƙarya, kana zuwa kana gaya wa duniya wai Tinubu ya ba shi kujera. To Tinubu ma yana dace ba ne ƙwarai kuwa, ko ban dace ba ne? Ka gaya mai rashin dacewa ta da ko ba haka ba? Ni ba ɗan Najeriya ba ne?
Duk wani kwaban Najeriya na cancance shi a kware kuwa. To ba amma dai banin ba, kuma ni bai taɓa ban ko kwabo ba Tinubu. Hasali ma ba ma shiri. Ko ba haka ba? Yawwa, wannan maganganun da muke ai suna koma musu da na kusa da su. Ni da aka ce ban yi musulun musulun ba, ba haka ne ni ba, aka kwaci kujerar hajji, to kuma dawo man da ita aka yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abin yana ainihin ba da mamaki. Ni abubuwa guda uku ne kamar da na faɗa. Idan Allah ya sa Tinubu ya zan zaɓe shi. Idan ya iya cin nasara ya magance matsalar tsaro a arewa, arewa ta zauna lafiya, ba a kashe kowa a arewa, to wannan na iya sa in yi tunani in zaɓi Tinubu. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan Tinubu ya yi nasara ya magance yunwa da talauci da ya dabaibaye al'ummata suka koma mabarata, in ya iya magance wannan matsala, zan yi tunani ƙila in zaɓe shi. Eh, sai sharaɗi na uku da na taɓa sa musu, idan ya dawo da tallafin mai, domin ni a guri na cire tallafin mai ƙarya ne, har gobe a haka nake. Duk wanda kuma ya san ni, na faɗa a mimbari inda ba ka tsammani na maimaita, matuƙar bai dawo da tallafin mai ba, duk wanda na isa da shi bai ba shi ƙuri'a. Kuma ban daina faɗi, kuma na san na akwai mutanensa. Eh, a to ina ruwana? Wannan abu uku matuƙar Tinubu bai yi su ba ban zaɓa shi. Ai ina da yanci, ɗa ne ni ba bawa ba. Kai ma ka yi abin da ka gaya maka. An lura? Amma dai ai muna jin jiki tare ko? Mu je zuwa. Ka je ka ga yadda kuɗin Najeriya suka koma kamar yayi, wallahi. Ka ba da kuɗi da yawa a baka yin kuɗi kaɗan. Kuɗin mu kamar yayi. Mutum yana jin daɗi waya sai abinci riyal 30, 12,000 da wani abu ka kashe, baka sani ba. Shi yasa nake taka tsantsan ban kashe kuɗi. Don wallahi zaka kwan ciki. Duk abin da zan siya sai na ɗau kalkuleta na buga, in zai yiwu to ayi, in ba zai yiwu ba a bari. Ko ba haka ba? Dole ka aiki da hankali. Kuɗi sun zama tamkar yayi, kuɗin Najeriya. Yanzu faɗan Nijar ya ɗauko ka a mota ya shigo da kai Najeriya, sai dai ka biya shi da saifa, bai karɓar naira. Saboda in ka ba shi naira ya kwan ciki. A ce kuɗin Nijar sun fi namu, kuɗin Ghana su fi namu, kai malam akwai matsala. Allah ya kawo mana mafita, amma muna cikin ruwa tsamo-tsamo. Abin ba daɗi, amma duk gaba ɗaya mu addu'a mun san bata bar komi ba. Shi yasa da aka je inda ake addu'a muka mai da hankali kan addu'a. Duk sanda na gamu da ɗan Najeriya sai na ce mushi kaiwa Najeriya addu'a, kaiwa shugabannin Najeriya addu'a. Saƙo suka bani, biya na suka yi. Me yasa? Allah ya gyara su. Idan Allah ya gyara su, mu ma za mu samu sauƙi. Kuma ina muku wasiya, in kana sallah kaiwa Najeriya addu'a, kaiwa shugabannin Najeriya addu'a. Allah ya gyara su. Inda suke daidai Allah ya sa su ci gaba, inda suke kuskure Allah ya sa su gyara. Ni ban ga laifi cikin wannan ba, babu. Kuma idan kana son kaiwa shugaba wata addu'a mai muni, to dai ba za ta kai wadda annabi ya yi ba. Ya ce, ya Allah, duk wanda yake shugabanta al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta mai. Annabi ya wannan addu'a, ai annabi ya gama, ko ba haka ba? Duk wanda ya jagoranci wani yanki na al'umma ta ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. To kai kana da wanda tafi wannan? Kawo taka muji. Ga dai ta annabi, kawo taka. A iyakata kenan ko? To kuma mu akan wannan muke. To irin waɗannan abubuwa suna nan sun dame mu. Daga ƙarshe zan rufe da wannan ƙadiyya, sai mu ɗan ci gaba ko kaɗan ne, za a ga akwai ɗan yanayi na mura. Ƙadiyya ta matsalar Iran da Isra'ila, duk wanda ya sani ya san ban son Iran, haka ne? Har yanzu ban son su, ban canja ba. Duk wanda ya sani ya san ban son ɗan Shi'a, har yanzu haka nake, ban canja ba. Babu ran da zan so ɗan Shi'a sai ran da ɗan Shi'a ya daina zagin Abubakar. Matuƙar ɗan Shi'a na zagin Abubakar da Umar da Ummuna Aisha, wallahi azim Ba na son Allah ya sa mun son shi. Kun lura da ni? Wannan ita ce aƙida. Ila take cutar da musulmin duniya, tana cutar da Falasɗinawa. Yau Allah ya gama ta daga monta. Don haka wallahi har a cikin sallah ina yin addu'a, Allah ka ba Iran nasara. Idan suka murƙushe Isra'ila, sai mu dawo mu faɗa da su akan zagin Abubakar. Ai faɗan bai ƙare ba, namu akwai na gida wallahi. Ai faɗan sai an yi shi. Don mu sharaɗi ne a addini, ba yadda za ka iya cire Abubakar jikin Annabi. Kai, Allah bai yadda ba sai da ya haɗa musu makwanci wuri ɗaya. Sai dai in ba za ka hajji ba, in dai za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Abubakar, ka gama. In za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Umar, ka gama. Allah bai yadda ba, a raye suna tare, a mace ma suna tare. Abubakar na manzan Allah, Aisha ta manzan Allah. Allah bai karɓi rayuwar Annabi ba sai a jikin Aisha a rungume. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Yaƙin da ake yi, muna roƙon Allah ya ba Iran nasara ta dagargaza Isra'ila. Allah ya ba Iran nasara ta kauda Isra'ila daga doron ƙasa. A fara rage wancan mugun iri, in ya so nan ma dawo mu ga yadda za a yi. An lura? Amma ba ni son ɗan Shi'a, kuma ba ran da zan so shi. Ƙiyayya ta da shi ta ɗauko ne daga ƙin aminan Annabi. Wanda ke ƙin almajiran Annabi, ni fa ba ni son shi. Kuma kar ma ka mun bayani, dan ba zan gane ba, kuma ba zan yadda ba, kuma ba zan bari ba. In dai akan wannan ne, sai dai mu raba masallaci, mu raba komi ma kai mu raba. Amma a haka nake. Yawwa, yadda ba sa son Abubakar, haka ba na son su. Amma wannan abin da ake yi, Allah ya ba su nasara su murƙushe waɗancan. Allah ya sa an gane karatun. Matsayinmu kenan. An daɗe wai mai nace matsayata, Allah ya ba Iran nasara. Allah ka ba Iran nasara. Allah ka ba su nasara. Kamar yadda mun sha faɗa, da za a samu manyan ƙasashe kamar guda biyar zuwa shida na musulmi sa haɗa kai, za a iya murƙushe kafiran duniya, irin Pakistan, irin Afghanistan da Iran, irin Iraki da Turkiya da sauransu. Ita Saudiya da wuya ta iya faɗa. Wani yana cewa me yasa Saudiya ba ta iya yin abin da sauran ƙasashe za su yi? Ka fahimci siyasar duniya. Saudiya ita ce uwa ga ƙasashen musulmi. Idan yau Saudiya ta kai ma wata ƙasa hari, wannan ƙasar za ta harbo ma Saudiya harbi. Haka ne ko ba haka ba? Harbin zai faɗo har haramin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka harbi harami, yaƙin duniya ya tashi ko bai tashi ba? Shi yasa babba ana Bahaushe na ce babba baya faɗa. Ba wai ba za su iya faɗan ba ne, ba zai yiwu gare su ba ne. Ka zama mai fahimta. Yau idan Saudiya ta kai ma wata ƙasa farmaki, waccan ƙasan ita ma za ta yi mai, za ta maido da farmaki. Ina zai faɗa? Cikin harami. Yau a ce maka ga wasu mutane sun kai ma Saudiya hari, Turkiya ba za ta basu ba, Pakistan ba za ta basu ba, irin su abin da kasancan Indonesia da manyan ƙasashen musulmi, wallahi ba su bari. Kenan yaƙin duniya ya me ya tashi. To duk abin da za ka yi karkata da yaƙin duniya, ka yi iya ƙoƙarinka, sai dai in ta gagara, in yaƙin duniyan ya zo yi za a yi, amma in bai zo ba a yi haƙuri. Amma Saudiya ba ta iya yin abin da kai kake tunani, domin ita uwa ce. Sai ka ga musulmin da suka zo, wani mutum ma baka taɓa gani irin shi ba, in ma ba abin nan sai ka ce anya wannan musulmi ne, kuma musulmin ne, gani yake ma ya fi ka musuluncin. Kuma gashi halittu kala-kala, kuma kowa musulmi ne, kuma kowa yana ganin ya cancanta, shi ma ya fi ka cancanta. Don haka wanda yake tsammanin Saudiya ta faɗa, ya ma gyara zuciyar shi, ba faɗan da Saudiya za ta yi. Allah ka ba mu iko mu gane abin da ya sa muke muku wannan bayanan. Wannan darasin da kuka gani ina yi, darasin tarbiyya, wato komi ya shafa addini da rayuwa. An lura ko?
Addini da rayuwa. Shi yasa in aka zo muke muku bayani. Ran da kuka taimaka mun kuka mai da ni fiqihu, wallahi duk kun hutashe ni. Mai karatun sallah da jana'iza mu tashi, duk an huta. Amma ma da ba za a yi karatun tarbiyya, to sai mun taɓa maka me ke faruwa a duniya. Bai yiwuwa kawai don ina faɗa da Iran ko ina gaba da Shi'a sai in rufe ido in ce Allah ya taimaki Yahudawa a kansu, wallahi bai yiwuwa. Kuma ko kamawa ya yi in taya su yaƙin a yi, wallahi zan taya su. Yawwa, a gamo wancan ƙaramin, a gamo na waje, a zuwa yi na gida. A ƙwarai kuwa, ai faɗa mai muni shine faɗan cikin gida, ko ba haka ba? Wanda kana gani na ina ganin ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah kar ka sa ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai zagin Abubakar. Ya Allah, ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai ƙin Umar. Ya Allah, ko a zuri'anmu ko ba mu da rai, Allah kar ka sa mana mutum ɗaya mai ƙyamar Ummuna Aisha. Muna roƙon Allah wannan alfarma, don mummuna abu ne a same ku cikin zagin sahabban Annabi. Yawa, laifi ne shi ma babba. Allah ka gyara zuciyarmu, ka kuma zaunar da ainihin wannan ƙasa tamu lafiya. Zan yi ƙoƙari in samu wata gaba, duk da lokaci ya riga ya tafi. Karatun da muka yi a baya cewa fa mahama alimal abdu min sifati rabbihil jalil, gwargwadon yadda bawa ya san siffofin ubangijin shi mai girma, ko gwargwadon yadda zai ƙara imani. Wannan mun riga mun wuce wannan. To yau za mu tashi ko wa kaza huwa wahdahu almustahiqu li kulli alwanil ibada, haka ne? To haka lamarin yake, Allah shi kadai ya cancanci kowace irin ibada, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Muna ganewa? In aka ce bauta, abinda ba a yi ma kowa sai Allah, wanda ake da sunan bauta, daga ciki akwai addu'a, domin inna du'a huwal ibada. Yadda ba a yi ma wani sallah sai Allah, haka nan ba a roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Ashe kaga wanda ya roƙi Tijjani ya sauka a layi, wanda ya roƙi ɗan Fodiyo ya fita a layi. Kuna ganewa? Wanda ya roƙi Inyas shi ma ya tafi. Wanda ya zo faɗuwa ya kira Tijjani ko Inyasi, kowa ka kira, kai ko annabi daga cikin annabawa ka kira, ka sauka daga layi. Domin allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a kiran kowa sai wa? Sai Allah. Shi tauhidi bai da daɗi, kamar maganin shawara ne, kana sha kana rintsa idanu, amma dole ka sha. Muna ganewa? Haka yake. Don haka Allah shi kadai ya cancanci, shi yasa aka ce li kulli alwanil ibada, kowace kala ibada ta magana, ibada ta aiki, da dai dukkan nau'ukan ibada, babu wanda ya cancanta a yi masa sai Allah. Wata Kirista ta fito ta yi mana raddi, baiwa Allah, Allah sa ta musulunta. Ta ce ta yi baƙin ciki da ta ga musulmi sun biya naira miliyan 8, amma ga su fululu a ƙasa a kwance. Wai me yasa mu 'yan Najeriya muke da addini ya wuce iyaka? Ya za ka kashe kuɗi sama da miliyan 8 ka je ka kwana a ƙasa a bisa titi ƙarƙashin gada? Abin yana damunta saboda shiga sharo ba shanu. Da wurin sanda Annabi ya kwana a Muzdalifa daji ne, yanzu ko har ma an samu gadoji, ashe an ma ci gaba. Hukumar Saudiya, kai malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙasa ce fa, amma yanzu sun kawo kafet sun shimfiɗa wuri, daga nan ya wuce zuba, mutane fululu. Mu biyar muke zaune abinmu maza, amma kafin awa ɗaya sai muka gaba ma kallon namiji, tsakiyar mata muke zaune mu biyar ɗin nan.
Tsakiyar mu biyar muke zaune abinmu da wasu dattawa. Na tashi dattijo na ce, to baba tashi ka kai da abubuwa suka koma. Ya za a yi? Ya ce malam in za ka zauna ka zauna, in muka tashi a nan yanzu hango ina ka za mu. Yan gari gari ƙara tuttuƙowa kawaki. Amma ita wannan abinda bata gane ba, mu musulmi abinda Allah yake so mu yi shi muke yi. Idan ka je kana jifan jamra, abu ne kamar filan nan kana jefa mai dutse, duk kuna gani. Kaga ai bai daidai da hankali ba, haka kawai kana jifan wani abu inda da hankali ake aunawa. Amma tun da aka ce ka jefi jamra, ba jifan jamra ba, tafiya zuwa jifan jamran kilomita 4 ko 5 a ƙasa. Kaji inda karatun yake ko ba gane ba? Tafiya za ka yi a ƙasa ka je wajen, kuma haka ake so ka je, kuma in ka je ka dawo ka zauna a Mina, gobe ka koma. Ba sai to bari yin in huta gaba ɗaya, ba a yadda ka yi ka huta ba, ka je ka yo ka dawo, gobe ka koma. Wani aiki sai Allah. Shi yasa yake Allah mu muke bayi, yadda ake so mu yi haka za mu yi. Haka in ka ga ana zagaye Ka'aba sai ka ce me ake samu, ko ba haka ba? Amma yadda Allah yake so ba haka ake yi ba. To ita complain take, mu ba ma complain, amma ita tana complain a madadinmu, tana tausaya mana. Da za ta zo, babu abin da ya kai girman haramun a addininmu irin cuɗanya maza da mata. Wallahi malam, a wannan dai wurin haka za ka ga mutum ya yi filo da jikin wata, bai ma sani ba, bai sani ba, saboda ɗan adam, saboda kowa sai ya zo, kuma duk yadda za a yi shigo sai ya shigo. Ya za kai idan ana ɗawafi kana gogan jikin mace tana gogan jikinka, ka ma san tana yi, ta ma san kana yi, ai wargi wuri ya samu. Wani tunanin ma ai bai zuwa maka. Jama'a muna ganewa? Amma ita tana magana ne gwargwadon iliminta. To wannan ibadar da sauran ibadu Allah shi kaɗai ya cancanta a yi masa. Jama'a muna ganewa? In aka je roƙo, Allah shi kaɗai yake roƙo. In aka tafi neman taimako, don neman taimako ibada ne, Allah kaɗai yake neman taimako. Yawwa, maganan Dr. Idris haka take, Allah ya ji kansa da rahama. Yawwa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, haka magana take. Ba a neman taimakon Tijjani ko Inyasi ko kowa, gaskiya ya faɗa, har annabi ba a neman taimakonsa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, ba wadda da magana za a yi ba ko dan ya mutu, haka take. Ato ba a neman taimakon kowa. Shi yasa hada annabin Allah ya ce id tastaghithuna rabbakum. Allah yana gaya wa annabi lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku. Daga cikin masu neman taimakon hada annabi kansa yana neman taimakon Allah, saboda shi ba mai ba da taimakon ba ne. Wa ke ba da taimakon? Allah ne. Shi yasa da za a yi yaƙin Badar, da za a yi yaƙin Uhudu, annabi yana addu'a har mayafinsa yana faɗuwa, ana ɗauka ana maida masa. Wa annabi yake roƙo? Ya ce ina roƙon Allah, ku ku roƙe ni. A cewa ku zo mu taru mu roƙi wa? To ba a roƙi annabi ba, an roƙi Allah ne ba annabi ba. To kai da ka roƙi Tijjani, wa ya kai ka taɓewa? Kai da ka roƙi Inyasi, wa ya kai ka lalacewa? Ba abin da Tijjani zai maka. Amma a nuno mutum a kabarin Tijjani yana ya Tijjani ya me zai maka? Ya riga ya mutu, bai maka komi. Kai ko yana da rai bai ma komi. Shi yasa Allah ya gwada wa kowa shine Allah, sai ya ce a yi ibada. Ɗaya daga cikin sarakuna mai wuƙar yanka da shi muke layin bayi, muna layin alwala. An gane ai? Yawa, Wani zai yi wauta, na ce kai, kaga mutanen da ka gani tsaye, ka kiyaye kanka, wannan sarki ne. Ce a malam ƙyale shi. Na ce a'a, idan mutum ya ɗan ƙetare a faɗa mai. Yawwa, kar ka ga layin bayi ya haɗa kuka ɗauka ɗaya ake, a'a, ko ina akwai babba. Yawwa, kaga wannan wane kwamishina ne a gwamnati, kaga wannan kaza ne, kaga wannan kaza ne. In ba ta ɗauro ba, ba ka ganin mu nan tsaye tare. To ya kamata mu gane akwai masu shekaru. Ko kana layin bayi aka samu tsoho ya zo da hurhura, baka cewa ya layi, dan sai ma bayan gida nan kowa kawai za ka buɗe mai ya shigi, ko ba haka ba? Yawwa, ba wa daɗi in ka saba da faɗa, ko ina ka je sai ka yi, ko ba haka ba? Saboda ka riga ka saba da an yi ba daidai kai ba daidai ba ne. Kuma da gaske ne, da yawa fulanin nan suna tambaya jirgin Annabi Nuhu a ina za su gan shi, saboda malaman bida'a sun musu ƙarya. Eh, an musu ƙarya. Ce kai Modibo, ba wani jirgin Annabi Nuhu, ƙarya ce. Za ka ga dai ya ji amma bai yadda ba. Ce ko to ya ji amma bai yadda ba, don ya gamsu akwai jirgin Annabi Nuhu. An ce wanda ya hau ya me ya tsira, shi kuma ya sai da shanu ya je ya hau jirgin wa? Akwai aiki fa. Shi yasa muna da shawarwari da za mu je mu ba na hakon, ba sai mun faɗa nan ba. Amma daga ciki wallahi akwai buƙatan malamai. In ba haka ba wasu ba hajji suke ba, hajijiya suke. Akwai buƙatan malamai. Wani ko fuloshin bayi bai iya ba, yadda ya bayan gida nan zai bashi, kuma ya zo ba yadda ka iya. To ka kore shi? Eh, ai da Bahaushe ya ce kuturu da kudinsa ko alkaki yawa ko gaba. Amma duk da haka a samar da hanyar ilimi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka duk wata ibada ta zahiri da baɗini, fa innahu wahdahu, shi dai Allah din shi kadai shine al-ilahul haq, shine Ubangiji na gaskiya. Wa ma siwahu, duk wanda ba shi ba, ilahun ne la tastahiqu ibadatu, wani abin bauta ne da bai cancanci bauta ba, bai cancanci wata ibadatun min al-ibadati ba. Li'annahu wahdahu, domin dai shi kadai, haka ne ko, allazi tasafa bi sifatin rububiyya, Allah kadai ya siffantu da siffofi na rububiyya, wa bil asma'il husna, da kyawawan sunaye, wa sifatul ula, da siffofi madaukaka. Wa li'annahu wahdahu alqadiru ala jalbi jami'il manafi'i li ibadihi, domin Allah shi kadai ne wanda yake da ikon kawo wa bayi amfani. Ba wanda zai iya kawo ruwan sama sai Allah. Babu wani annabi daga cikin annabawa da zai kawo ruwan sama sai in Allah ne ya kawo shi, ko bai iyawa. Mala'ika ma bai iya kawo ruwa na sama sai in Allah ne ya ce mai je ka zuba ruwan. Shi yasa za a yi ruwa a Garki ba a yi a Wuse ba, ko a yi ruwa a Wuse ba a yi a Garki ba, a yi Abuja ba a yi a Sokoto ko Kano ba. Wannan sai Allah. Jama'a mun lura, ruwan sama ba amfani ba ne, ba wanda ya isa ya kawo sai Allah. Shi yasa annabi ya koya mana roƙon ruwa, ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Ba sunan kowa a cikin kawo amfani sai Allah. Magana ba daɗi amma haka take. An lura, haka take. Yawwa, shi ɗan bid'a shi yake so a girmama shi, da haka yana nuna muku girman wane. To yanzu daga wane sai ni. A ba wanda ke kawo amfani sai Allah, domin shi Allah shine alƙadiru ala jalbi jami'il manafi'i li ibadihi, shi kaɗai yake da ikon kawo amfani ga bayi, wa daf'i jami'il madari, Allah kaɗai ke da ikon tunkuɗa cutarwa. Shi yasa wanda ya san Allah ya huta. An lura? Eh, idan mutum bai san Allah ba yana wahala. Nan ne na taɓa mu labarin wani boka Da na fitire shi sai da ya fito ya ga wani yaro ne wannan. Muna karantawa gidan wani babban mutum ya rasu, su ne jamhuriya ta farko. Lokacin ban wuce shekara mu ce kaman da wuya na wuce shekara 20, 18, 17, 20. Muna karatun tauhidi, aƙida, akwai zafin kai sosai. Yara suka ce mun, malam, an kawo boka gidan nan. Ɗaliban da nake koyar da karatu, ni nake koyar da matan mai gidan da yara. Suka ce, malam, an kawo boka. Ana yin rubutu a jikin soyayyen kaza, a soya kaza a yi rubutu a bayar, ana yin kaza, ana yin kaza. Da muka yi karatun tauhidi na fara sharhi, ina sakin magana, aiko tana kaiwa kunnen bokan nan. Tunda mutumin nan ya fito, tunda ya zo gidan nan ya sa kafa a ɗakin da yake bokanci, bai taɓa fitowa ba. Sallah ba ruwan shi, yana ɗaki sai dai masu mai hidima. Da wuta ta yi wuta sai ya fito ya gawa ke magana. Yana zuwa kawai ganin ɗan tsurut zauna kujera, kowa na tsoron shi. Yana zuwa aka miƙe gaba ɗaya na zauna abuna da wani zabgegen carbinsa. Idan ka kalli idanunsa kamar damusa, abin tsoro ne. Na zaune shekarun da yawa, kawai sai miƙo min hannu, ni ma na miƙa mai hannu, ban ji tsoron shi ba. Yauwa, ka san yaro akwai yarinta. Kawai na miƙa mai hannu, sannu, na ce kai ma sannu. Ya gama ya koma ɗaki. Kajin da ya soya ya rubutu, kowa ya ƙi ci, na ce duk ku tattara mu. A lokacin na ci na ci na ba wanda zan ba, ba abin da ya samu, ba abin da ya faru da ni. Walla in ka tsaya wa Allah ba ka tsoron komi. Duk mutanen sun tsorata, ka dai san ɗan adam da kaza soyayya, amma duk aka ƙi ci. Ni ko ci nake kaza har estara ne din na sagale su a ɗaki. Lokacin da zuwa ina yaga. Wallahi jama'a, kowa ya riƙe aƙida. Yanzu ka ɗauki Sheikh Kabiru Haruna Gombe da ya matsa wa matsafa a ƙasar nan da 'yan bid'a. Kai malam, idan ba a zikaru ba da yanzu Sheikh Kabiru Gombe baya yawo. An lura? Ka ɗauki Sheikh Abubakar Giro Argungu, yadda ya matsa wa 'yan bid'a a ƙasar nan da matsafa, malam, bayan Allah nan da tuna an wuce da su. Amma idan ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ka dai san ba taɓa samun ɗan izala da tsafi ba. Matsafa cikin 'yan ɗariƙu suke da 'yan bid'a, a cikin sa ake samun matsafa. Ka je ka ɗauko mutum ka aje yana ma tsafi, me zai canja? Mafi yawan 'yan siyasan nan suna da masu yi musu tsafi, mafiya yawa, kamar yadda Allah ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Da yawa ba su yadda da Allah kai tsaye sai sun ɗan taɓa ɗan tsafi tsafi da shirka shirka. Kuma haka ake yi. Amma idan kai ma ka san lage-lage ne, to ka kiyaye su, ko ba haka ba? Kai ma ka san cewa dama yawwa kai ma ɗin. Amma in ka tsaya tsayin daka ka dake, ba abin da zai same ka. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul almu'minun. Ka tsaya kawai. Kuma tsafi ba ƙarya ba ne. A to Annabi Musa bai tsorata ba, ko ba ka ba? Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Ai matsafi bala'i ne. Idan kai ma baka zama wani ƙwaro ba, sai ya wuce da imaninka. Zama muna ganewa? To nan gurin ka yadda Allah shi kadai shi ne yake da ikon kawo amfani, kamar azurtawa, ba da haihuwa. Muna gane wannan? Allah kadai yake yi. Sannan Allah kadai yake iya tunkuɗe mai cuta. Akwai wata aya ko a nan Abuja Na sha gwada ta, duk matsatsin da na shiga sai na fita. Eh, wanda yake so ya same ni gida. To ai matsalar ɓangaren ahlus sunna sun ne da ba da sadaka, ko ba haka ba? Ba a ba da sadakan abin nan, me yake yawwa, wanda yake buƙata ya same ni gida. Eh, don haka gashi dai kowa yana karantawa. Ka san akwai abin da ka yarda da shi kuma mujarrab ne, kuma ma'anarsa yana nuni zuwa ga haka. A faɗa mana. To kaga wannan ayar da Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne yake amsa ma wanda ya shiga matsuwa, ya shiga takura, ya shiga wani hali, idan ya karkata ya koma ya kira Allah, wa yakshifu su'a, kuma ya yaye damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard. To wannan aya idan zaka karanta ayar ka yi tawassuli, muna ganewa, ka roƙi Allah zuciyarka ta gamsu, babu mai yaye damuwa sai Allah, ba mai amsa wa matsatse sai Allah. Malam, duk lungun da ka shiga sai ka fita da izinin Allah. An gane wannan ai? Duk lungun da ka shiga in Allah ya yarda sai ka fita, sai dai idan kana shakka ba ka samun komi, a to ba ka yarda da Allah ba. To mu je matsaya. Don haka ya ce wa huwa allazi ta'aluhu alqulub, Allah shine wanda zukata ke son shi. Ana ganewa ko? Wa tanjazibu ilaihi, zukata ke jawuwa zuwa ga Allah din, mahabbatan wa tawakkulan wa inabatan wa khashyatan. Wato zukata ke jawuwa zuwa ga Allah, suna masu ƙaunar Allah, suna masu dogaro gare shi, suna masu komawa gare shi, sannan suna masu ainihin jin tsoronsa. Eh, na san kila ku ba kun gaji da ni, bari in samu wuri nan tsaya. Eh, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.